Muna godiya ga Allah da Allah ya ba mu iko na halartar wannan zama wanda wannan da'ira ta Banatul Batul Lisafinatin Najati suka shirya shi, kuma Allah ya hana mu jin kunyar rashin haramtowa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na yi ta yi wa Allah magiya jiya da dare, kasancewa ta ina Abuja kuma har dare ban baro Abuja ba sai da safen nan na taho, kuma lokaci a ƙurace. To na gode wa Allah da ya zama cewa wannan lokacin ba mu samu wato suɓucewar kafa ba, sai da zara ta ƙwace yar. To alhamdulillah, ɗan uwa, a gurguje, wannan rana ta 24 ga watan Zulhajji, wannan wata ne shine watan ƙarshe a shekara ta addinin Musulunci. Hakika adadin watanni su ne wato wata guda 12 wanda ke farawa da Muharram ya ƙare da Zulhajji. To yau 24, saura misali kwana in ce kamar 6 za mu shiga a wato wata na musiba da alkiyama ta Ahlul Baiti da masoyansu, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zubar da hawaye ba ɗaya ba biyu ba. Mabiyansa kuma daga cikin masoya tun daga wancan zamanin da wanda suke tare da 'ya'yan gidan manzon Allah da shi'arsu suke maimaita wannan suna na kuka da baƙin ciki idan watan ya kama, kamar yadda shi mai gidan sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi. To amma abin mamakin shi ne za ka samu cewa makarantun nan da ba na mabiya Ahlul Baiti ba suna rawaitar wannan kukan na manzon Allah. Domin yan uwa za su iya gaskata ni, hatta Albani da yake cikin Ahlus Sunna wal Jama'a, kun ji wani kasadinsa, kun ji har tsinuwa yake, da kuma cewa an rawaito daga Ummu Salma Annabi ya yi kuka ba ɗaya ba ba biyu ba akan cewar al'ummarsa za ta yanka Imam Hussein kamar yadda mala'ika Jibrilu ya sanar da shi. To abin tambayar, kai da ka rawaito cewar Annabi ya yi kuka kuma ya ka karanta a cikin Alƙur'anin da aka saukan maka shine farkon abin da Allah zai kama ka a kansa in alƙiyama ta yi, Allah zai tambaye ka cewar ayoyina ba su zo maka ba, ayoyina ba su zo maka ba. Ba za a taɓa tambayar ka cewar wani abin daban bai zo maka ba alƙur'ani ba. Ranar mahshar akwai littafin da za a tambaye ka littafin, duk girman littafin ba za a tambaye ka shi ba, sai dai a tambaye ka ayoyin Allah ba zo maka ba. Ayoyin nan to a ciki akwai cewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance shine kuduwa hasana wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya shi a cikin Alƙur'ani ya ce a koyi da shi. Idan ka karanta wannan ayar, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, idan ka karanta ayar kuma ka yi imani, za a tambaye ka, kuma Allah ya faɗa za a tambaye ka, Annabi shine abin koyinka. To an ce ka kasa yin koyi da Annabi a cikin kukan da ya yi akan Imam Husaini, me yasa baka yi ba? Kuma ka zauna kana zagin masu yi, kake wabbaka su, kake zagin su da cewa sun sa baƙaƙen kaya. To waye gaya ma sa baƙaƙen kaya haramun ne? Ni yanzu ba ma a kadiyar Imam Husaini ba, a'a, gobara ce ta kama gidana misali, sai ya zama cewar ila sama Allah misali ne, sai ya zama cewar duk wannan ranar na sa wa kaina zan ɗauki baƙin kaya ko kore ko jan sa saboda wannan abu da ya same ni. Waye zai zo ce da ni wannan abu da ne ba daidai ba ne? Tunda ai ba wani aiki na je na aikata na rashin daidai ba. Ko kuma a'a, yanzu Akwai wata ko wani malami da nake ƙauna, ko kuma ana da wata masoyiyata da nake tunanin zan aure ta, sai na sanya duk lokacin da zan je in haɗe ta zan ɗauki fararen kaya in sa. To waye zai ce da ni na aikata haramun? Ko in zama ran Juma'a na ɗora wa kaina duk sanda zan tafi ran Juma'a in sa fararen kaya ko kore, mene ne kai dan baka sa ba za ka ce ni na aikata laifi? Wannan baya daga cikin abin da a addini zai zama to laifi, wanda yana cikin damammaki da Allah ya bani. Ni ne na ji zan tashi in je in kama ruwa in shiga banɗaki, sai na ce duk lokacin da zan shiga ni na ɗora kaina sai na cire hulata, ba zan shiga da hulata ba. Allah ba zai kama ni ba, domin wannan baya daga cikin abubuwan da Allah zai tambaye ni akan su. Kamar yadda in na ga dama in sha ruwan sanyi, Allah ba zai ce min haramun ba ne ko kan in sha, ko kuma in samu ruwan fiya wata in sha, ko in je in samu ruwan gulbi in sha. In na ce yau ba zan sha fiya wata ba har in bar duniya, bayan gashi a Kano yana yawo, Allah ba zai ce dan me baka sha ba. Ya kamata ƴan uwa waɗannan abubuwa a hankali mu gane ba kowane abu ba ne ake zuwa ake kama mutum da shi, sai in addini ne ya sharɗan cewa kar a yi wannan abun kai, sai Allah ya kama ka da shi.
Ƙara ma kusanci.
Saboda haka a hankalce ba tafiya da nisa ba, akwai wauta babba a cikin wato wulaƙanta da wabbaka da wulaƙantar da waɗanda suke kuka in watan Muharram ya kama ko su sa baƙaƙen kaya. Musulmi su dinga duban su, su ne musu wani mummunan kallo, kuma suna zambe gare su, suna maganin aikin banza suke yi, bayan kuma sun ruwaita cewa manzon Allah ya yi. Wannan yana daga cikin wato dasisosi da Yahudawan duniya suka kafa akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda suka kafa abubuwa da yawa. To saboda haka farkon wannan wata ya fara da yawmun zahar, shine ranar 1 ga wata, auren Sayyida Zahra da Imam Amirul Mu'minin Sayyidina Ali salawatullahi wa salamu alaihi. Ranar 9 mahau Arfa, a zamanto an sauke wata ibada daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, shine aikin haji. Ranar 18 ga wannan watan, ranar da aka tsaya a Gadiru Khummin, aka daga hannun Maulana Amirul Mu'minin aka ce: man kuntu maulahu fa hadha aliyan maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa ansur man nasarahu wa khuzul man khazalahu. Ranar 24 kuma ita ce wannan rana, ranar da Allah ya saukar da ayar inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Allah kaɗai shine waliyinku, shine majibancin lamarin, shine wanda za ku miƙa wa wilayar, ba waninsa ba. Bayan Allah sai wa rasuluhu, sai manzansa, shi ma waliyinku ne. Da waccan wilaya ta Ubangiji, wilayar manzan Allah a ɗosa na take da cikin wilayar, inda za ka miƙa wa Allah wilaya ka, haka za ka miƙa wa manzan Allah. Sai aka ce wallazina amanu, su ma suna cikin waccan wilaya ta biyu ta manzan Allah, su ma suna daga cikin wancan wilaya, su ne waɗanda suka yi imani. Waɗanne ne suka yi imani? Sai mu ɗauka dukkan wani mumini. To idan an ce da muminai ake gabaki ɗaya, wallazina amanu, da wanda suka yi imani za a miƙa musu wilaya, kai mai miƙa wilaya baka cikin wanda suka yi imani?
Na'am.
To kuma sai a miƙa maka wilaya kenan. Ya za a yi a ce wanda ya yi imani ya miƙa wa wanda ya yi imani wilaya?
Ba biyu.
Babu bayani. Wallazina amanu, da wanda suka yi imani, sai Allah ya ƙara fasa zancen dan ka san ba dukkanin wanda suka yi imani ake nufi za a miƙa wilayar nan ba. Wani mutum ne ƙwaya. Rawaito na cewa kasancewar wannan aya ta sauka ne wato akan Maulana Amirul Muminina a shekara ta 10 da hijira, saura shekara ɗaya annabi zai bar duniya kenan ko 'yan watanni. A wannan rana ne da aka saukar da wannan aya, a wannan rana ne aka yi mubahala da Nasaran Najrani. Wa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum. Idan an yi kiran abna'ana, wasu malamai da yawa suna tunanin suwaye wa'annan nisa'ana ɗin nan, suwaye wa'annan ƴaƴayen.
Wahala da Allah ya ce fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana. Ayar najwa a cikin Alƙur'ani shi kadai yayi wannan aiki da wannan aya. To haka na wannan sadaka da aka bayar na zobe a wannan rana da aka shigo cikin masallacin manzon Allah, sahabbai ga baki ɗaya, annabi na gefe a zaune, wannan mai wato kamar bara, wato mabukaci zo ina cewa wane ne zai bani dan zatin Allah, wane ne zai taimake ni ya bani dan zatin Allah? Duk a cikin masallacin nan sai da mutumin nan yayi ya kai na uku kenan, Imamu Ali ya tafi ruku'u. Wannan zatin girman Allah da ya faɗa, sai Imamu Ali ya shiga cikin hali, sai ya masa haka, yana cikin ruku'un sai ya zunguri zoben da yake hannunsa, sai ya miƙa masa, ya masa haka yana cikin ruku'u. Sai wannan mai ainihin ruku ya karɓi wannan zobe na Imamu Ali, ya fito yana bushara. To shine fa Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. A gaban ayar Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasuluhu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allahumma salli ala. Da Allah ya faɗi wannan wilaya, ya ce Allah da manzon Allah da Imamu Ali za a miƙa wilaya, su ne waliyan, su ne majibantan lamarin, su suke da iko da ku a wannan a rayuwar gabaki ɗaya, wilaya ta siyasa, wilaya ta addini, wilaya ta dukkanin hatta takawini, wato wujudu. Wilaya takawiniya tana cikin wannan wilayoyi. Akwai wilaya takawiniya da Ahlul Bait suke da shi, Imamu Ali na da wannan wilaya takawiniya, As-Sayyida Zahra tana da wannan wilaya, Imamu Hassan yana da wannan wilaya, Imamu Hussein yana da wannan wilaya, da al'a'immatu tis'a min wallu duk suna da wannan wilaya takawiniya akan halitta. Ma'ana tasrifin abin da kake ciki na rayuwa a cikin wilayar da Allah ya ba su, za su iya wato cetonka a duniya da lahira, ceto na zahiri da baɗi.
Allah.
Za su iya zama maka dalilin waraka daga cututtuka na cikin zuciyarka wanda suke damunka, za da kuma cututtuka na zahiri da suke damun mutum.
La ilaha La ilaha illallah. Kamun kafa muna ta.
Saboda haka a nan idan muka ce cututtuka na zahiri, a imma suna da wilaya ta kawuniya da Allah zai dawo maka da gani in ka makance ko kuturta a jikinka ko wani ciwo ko ciwon ciki, da irin wannan wilaya ta kauniya da Allah ya ba su, domin Allah ya bayo Annabi Isa wannan wilaya ta kauniya ne.
La ilaha illallah.
To saboda haka sai Allah ya ce dukkan wanda ya zamanto ya jibinci Allah, ya ba da wannan wilaya ke da manzan Allah da kuma waɗanda suka yi imani su Imamu Ali kenan, to fa inna hizballahi humul ghalibun.
Allah. Arif billahi.
Saboda haka ayar ta bayyana wanda za a miƙa wilaya da kuma matsayin wanda suka ainihin miƙa wilaya. Allah ya faɗa su ne masu rinjaye har abada a bayan ƙasa. Waɗanda suka miƙa wannan wilaya su za su rinjaye a kan rayuwa gaba ɗayan da dukkanin wato ab'adul hayati. Wannan ita ce wato aya ba hadisi ba da ainihin wato manzon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta wa halitta sahabban annabi kaf gabaki ɗayan su bin Sayyidina Ali. Bin imami akan sahabbai farilla ne da wannan aya. Kuma dukkanin masadiru na Shi'a da Sunna sun fitar da saukar wannan ayar, wato da fassara ta akan wato Imamu Ali. Masadir na Ibn al-Maghazili da ainihin wato Shawahid Tanzil na al-Imam al-Haskani ƙarƙashin ta wannan fa jama'a in mun yi insafi shine fa abubuwan nan da Amirul Wa'izi na fa yayi ta maganganu ina bambami aka je aka jefa shi a wajen nan aka kulle shi.
Wallahi al'azim.
Mu farka, Kiristoci suna da maganganu a kanmu ta irin wannan ruwayoyin namu da.
Annabin namu zai zama to ba za mu iya karɓa annabin a hannu. In suka cafke annabi suka ce za su riƙe annabi da maganganu, ba za mu iya karɓar manzon Allah ba, saboda annabin da Allah ya ajiye mu mun canja wannan annabin, ba shi ba ne.
Gaskiya ne.
Annabi ne ba irin wancan annabi manzon Allah da muka sani ba. Mun canja shi, ba kuma yadda za ka yi ka ga ka bi wancan annabi sai kana tare da Allah da in dai baka zama shi annabi ba, yadda za a yi annabi zama haka a wajenka ya tsarkaka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma yan uwa ma wai kun san me sirrin ƙiyayya Imam Ali ne? In mutum yake ina ƙi Imam Ali, kun san me dalili? Za ka ga akwai mutum kana tare da shi yanzu, kayi kayi da shi, amma za ka ga akwai ƙiyayya.